Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a waran yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah da ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari?
A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Karota.
Ko ina kake kai rubutu oho, kai banka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Rabona da su dai an kai sati ɗaya yanzu.
Lafiya lau? Sadiqa, menene?
Tun jiya nake jin amai, ina jin zazzaɓi kuma da kasala haka.
To, kurkure bakin ki zo mu tafi asibiti. Maybe malaria ce.
Albishirinka.
Goro. Kada yake ce min magana jaraba da kika daɗe kina jira ni.
A'a, sai maganar jaraba ce sannan zan maka albishir. Ina maka albishir cewa ina da juna biyu.
Ciki kenan fa.
Eh mana, ma'anar juna biyu ba ciki kenan ba?
Allah mai iko, ki ce akwai cashewa kenan babba. To, babu komai.
An kai da ina taya kamar na matanka tana ɗauke da juna biyu.
Juna biyu? Kai, alhamdulillah. Amma na daɗe ban ji labarin da na ji daɗi kamar wannan labarin ba. Allah saka da alkhairi likita.
Lamari na Allah dama.
Sai mu tafi gida.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Ya aka yi?
To albishirinka.
Goro.
Ta masu magana suka ce bari ce maka fari ko ja.
Farin goro.
Alhamdulillah za mu yi jikoki.
Dan Allah ki bari.
Allah ya ba su juna biyu dukansu.
Kowace tana da ciki.
Ƙwarai.
Wai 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 wai. Tab! Allah mun gode maka.
Allah shine abin godiya.
Wallahi na daɗe ban samu labari irin wannan mai daɗi da na rasa mai zan ce da Ubangiji na.
Sai godiya shikenan, sai ka ɗaga hannu kai ta gode masa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Ba tsaya daga nan sai dare yayi, daga ni sai shi. In sa goshi na ƙasa in dinga godiya.
Insha Allah ka ci gaba da addu'a.
Allah ya sauke su lafiya.
Amin Amin amin, to madalla.
A samu duk abin da ake so. To ba aman ba.
To.
Wannan abin to dole ne ya tattara gaba ɗaya yara ta yi a wuyanki. Eh, Ina da dalili.
Ban gane ba. To me dalilin?
Kar a sake kwaɓa mana irin ta da.
To.
A kula da yaran nan da ita da ita ma duk gaba ɗaya ki haɗa su murja ɗin. Kin gane? Ki kula da su dan Allah dan Annabi, kada su yi wasu abubuwan da zai iya faruwa ya zama wani irin narko aiko ma baya kamar abin da ya taɓa faruwa.
To yanzu an gama dai, tattarawa zan yi kawai in koma gidan nasu da zama.
A kyamun haka? Kyamun haka?
To ba haka ba ya zan yi?
Ki dai kula da su.
To shikenan, Allah ya taya amurku.
Banda wahala, banda wani mai da shauransu.
Ba za a yi ba, insha Allah za a kiyaye. Ba abin da zai faru.
Allah saka miki da alheri.
Amin amin.
Kin san dalilin da yasa jin ɗauko ki a gida na fito da ke?
Na sani mana. Anguwa zan raka ki ai.
Wa ya gaya miki? Don kuma kawai za ki raka ni unguwa sun je har gidan ku in je in ɗauko ki mu kama yawo da gari gari da ke a mota.
To kawai kina rufe ki ɗauko ni ne kawai mai ta zagaye gari a motar ki?
To ɗauko ki ne in gaya miki cewa ina da ciki wata 2.
Ciki? Ke Saddiƙa, ta ina kuma?
Kaman yaya? Ban gane ba.
Me yasa kike min irin wannan tambayan? Aure fa nake da shi kuma miji nake da shi. Don me yasa zaki mamaki dan na ce miki ina da ciki?
Ai abin ne gabaki ɗaya da mamaki, shi yasa na tambaye ki, ba wai wani abu ba ne.
Me abin mamaki a ciki? Ko na taɓa gaya miki cewa mijina juya ne?
Ai ni ba zan tabbatar kina farin cikin wannan cikin ba sai kin ɗauke ni kin kai ni shopping. Kin min siyayya sannan zan tabbatar yau lalle a cikin farin ciki kike.
Tom, shikenan, na ji. Zan dai je in miki abin in sai miki abin da ya kamata, amma zancen shopping tsakanina da ke babu.
To na dai ji dai, ko dai yaya ne dai in samu.
Salamu alaikum. A'a. To, Hajiya kuma baccin rana ake yi? Bari in je in maza in wanke banɗakin nan kar ta ce na zauna ban yi mata aikin da wuri ba.
Ha. To lafiya wannan kuma ina zai je? Nan ya kamata yiwu kuma na ga ya shiga can ɓangaren.
Ya fita ne?
Yanzu nan ko ya fita.
A'a.
Yanzu yanzu nan.
Kuma daga ciki. Ya haka ina ke?
A baya nan ya fita wallahi.
Baya nan?
Eh, na ta kiran wayarsa kuma bai daga ba. Ni ban san me yake faruwa ba. Kusan kowane lokaci irin wannan lokacin sai ga ya fita.
To in ce ko ya ba da takardun na aji.
Gaskiya bai ba da su ba.
Ya ba da su ba?
Eh.
Yi sauri na wajen ka kawo mu.
To shi To,
Ka zai kawo mu wajen ka. Zuwa sannu ba mu.
Wallahi ka ban tsoro. Yanzu ka dawo?
Yanzu nan ban jima da shigowa ba.
Mm.
Shi ne kika manta da ni, kika share ni, ba kya ma bibiyar al'amari na, ba abin da ya dame ki ko?
Haka za ka faɗa dama saboda kan in maka masifa wannan. Wai in tambaye ka.
Eh.
Da cikin Murja, da cikina, wanne ka fi farin cikin samun sa?
Ciki kamar ya? Ban fahimce ki ba.
Eh. Ciki nake da shi, kuma cikinka. Saboda yau shekara na ɗaya kenan ina ga da aure, ko ɓatan wata ban fara yi ba sai da na fara mu'amala da kai. Kuma kai kanka ka san cewa kai ne mutum na farko da ka fara min ciki a duniya na zubar kafin na yi aure. Don haka lissafi na ya zo daidai kenan. Ran da na fara mu'amala da kai, a satin na samu ciki, kuma ni ko kula mijina ban yi ba, don haka ina son ka saka a cikin ranka cewa zan haihu, zan haifi ɗa, amma da sunan yayanka.
Siddiƙa, ke gwana ce fa, ni kin san in kina min irin waɗannan wasanni na zolaya ba so nake ba. Dan Allah ki daina min irin waɗannan wasanni.
Dan Allah ki daina zolaya ta da Allah. Eh?
Wayin tambaye ka, me abin tayar da hankali? Wannan maganan ba daga ni sai kai ba? Ba albishir nake maka na cewa zaka sami yan biyu ba kai ma?
Ni dai kin ga. Akwai kin san dai abin da ya daɗe ni. Kuma so nake mu tattauna tattaunawa mai zurfi. Wallahi.
Kaga. Bari in je bayi in dawo. Bismillah.
A'a, kin ga dakata Siddiqa. Ni fa maganar nan ba a gama ta ba. Idan bayin zan biyo ki mu dora ta daga nan, in ya so mu da mu karasa ta a nan, sai mu da mu karasa ta.
Bari in shiga bayi da yanzu in fito ka jira ni.
A'a.
Kai dai ka bari, na ce maka bari in shiga bayi dai in je in dawo.
Ke.
Laraba, haka za mu yake? Ki zauna kina min laɓa duk abin da nake kina jin me nake yi?
A'a, Hajiya kina bacci na zo shine na shiga nake wanke banɗaki.
Ke Laraba, ki tsaya ki saurare ni da kunnen basira. Kina ji? Matsawar da ganganci kika kuskura kika gaya ma wani abin da kika ji ko kika gani, to ki tabbata hakan yana nufin fitar rai daga gangan jiki.
Ba abin da na ji. Allah ya ba komai.
Munafuka. Shi yasa irin ku suka yawa ƙarƙashin wuta. Laɓe ba sana'a ba ce. Almun gunguna. Get out! Stupid! Ha!
Yo Allah, na shiga uku.
Karki damu, karki damu. Zan bi abubuwan sannan hankali tabbatar ba abin da ya faru.
Dama kana nan muke ta neman ka? Mun ta kiran wayarka, mun ta kiran wayarka baka ɗagawa?
Wallahi zuwa yayi wai Murja kanta na ciwo shine yazo irin ya nemi mata magani ya bata kafin ya kai ta asibiti. Amma haba dalin, ya za a yi yanzu a ce gidan mu ɗaya da yarinyar nan bata da lafiya amma ba za ta iya kira na ta gaya min ba? In kuma Sajiya suka ji ai kaga ba za ta ji daɗi ba.
Haka ne ba daɗi. Ka je ka bata maganin amma fa ka kai ta asibiti saboda bai kamata ka dinga bata magani da ka ba.
To, ka mun na ruwan?
To ba matsala. Ka yi mantuwa ne? Me yasa ka dawo yanzu?
Wasu takardu ne dama na Alhaji na so in mishi waya ne sai in ci shi ya tafi da su, to kuma ashe yana nan yana ta fafutukar ɗawainiyar matarsa. Bari in je in ɗauko takardun ma.
Ashe ku da gaske kai ne.
Ɗazu me ke son ki gaya wa matata?
Wallahi Alhaji, babu abin da na ce mata. Ban ce mata komai ba.
Kamar yadda na yi miki kashedi a baya. Idan kika kuskura kika yi gangancin bayyana wani al'amari da kika sani gaba da ni, to kamar kin ɗauki bindiga ne kin harba kanki.
To.
Domin haka sai ki zaɓa Tsakanin mutuwa da rayuwa.
To, ba zan faɗa ba.
Yawwa, Laraba. Da Allah kake ƙara kawo min abinci cikin falo. Daga yau ki dinga ajiye min abinci a kicin. Sannan kuma ki daina shigo min falo kai tsaye sai na neme ki. Kin ji ko?
Hajiya, wani abu aka yi ne?
Dala yi min shiru munafuka. An gaya miki ban san duk abin da ke kitsawa ba ne, sai ki dinga min laɓa kina min munafunci? Wuce ki bani waje. Kar ki ƙara zuwa min gefe sai na neme ki. Wuce ki bani waje.
Ya za ki rinka kira na da daddare haka wani lokaci?
Ka san me fa gaskiya akwai matsala. Ni fa gani fa nake Laraba kamar za ta samu dan sarfa ta gaya mishi wannan magana. Anya ko ba zan sallame ta ba in ce sata ta ma?
A'a, kaki haka. Ai kika haka ya tashin hankali kenan. Ta samu kafar da dama da za ta fito waje shikenan asirin mu ito abin da za ki bi a hankali. Na ja mata kunne na ce kada a sake wannan magana ta fita, kuma na tabbata tana jin da tsoron hakan, amma zan ɗau mataki a kai, karki damu, ki ta da hankalinki.
To shi ke sai da safe.
Sai da safe.
Wayyo, wayyo cikina. Wayyo.
Me ya faru? Inna lillahi, me ya faru? Ko cikin? Hello? Ka tau wani
Allah mun gode maka. Ah. Eh to bari in je in.
Hello?
A tsaya to.
Ah, me ya faru? To.
Ya shiru kaji. Don Allah kai bacci na samu ne aikin nan.
To, haka kuma kika tsaya a nan?
Ha. Wallet wai ka je ka ɗauko yanzu?
Wallahi shi na ɗauko wallahi.
Kaga yanayin nan yana ta rigima ya hana ni aiki?
Ai baki san abin da yake damun Walid ɗin nan ba. Abin sai a hankali. Jikina har rawa yake wallahi, na kasa zama. Kai, bacci. Kai. Na mayafin nan.
Ni ban san inda yake ba.
Ki ajiye shi nan ki ɗan yi mana fifita kaɗan. Ki samu shi ya kwanta tunda shi ya kwanta ɗin ko? Diga, wallahi kullum yaron nan Walid daɗa shiga raina yake. Wallahi. Idan muna tare ba na so mu rabu. Anya kuwa ba kwanan nan ɗauke shi da mu fara kwanta gado ɗaya ba kuwa?
To, shi kuma alhajin fa, ina za ka kai shi?
Haba Siddiƙa, sai ana wata magana kin ga wata magana ta daban. Me ne magana Alhaji? Ina tafi da Walid za ka bi ni ko? Eh? Mu je ma wasa? A to kin gani mu je. Mu je. Mu je.
A to tsaya bari in canza mishi, in sa mishi wasu kayan, wa'annan kayan ai sun yi datti.
To ku hanzarta.
Tun safe yake fama da su, zo mu je in canza maka kaya ka tafi wajen Anti Murja.
Je ka canja ma. Ki riƙe haƙarƙarinsa.
To, wajen Anti Murja ko?
An Walid Walid. Na janje, na janje, na janje ni gidan goro. An babban tuwon dusa.
Salisu. Dama kana cikin falon nan baka je kukan Alhaji ba?
Wallahi ban ma ji bakin jina. Wali ya ɗauki hankali muna ta wasa. Ko? Eh, an wali wali.
Hajiya. Au, dama kina ciki ai na ɗauka ko baki nan, naji Alhaji na ta kuka a ɗaki.
Ban karɓa ba ina tsoro. Tsoron me? Tsoron wani abu jan baki. Jan baki sari ko to. Tsoron gidan baraje. Baraje. Yeah.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba kowa cikin gidan ne wai?
Amma alaikum assalam.
Ya sai sallama nake shiru.
Ya na ganki haka kamar wacce aka koro ta, me ya faru?
Dole za ki gani haka kamar wacce aka koro ni. Kin san me na ci karo da shi a cikin gidan nan kuwa? Kai, abin mamaki. Tsohon saurayinki na gani a harabar cikin gidan nan, Salisu.
Ya haƙuri. Na manta ban gaya miki ba. Ai ƙanin mijina ne.
Ƙanin mijinki? Ƙanin mijinki ba kika ce?
Ko ba kya ji yanzu ne kin zama kurma kuma?
Amma mijinki kuwa san kun taɓa yin soyayya da ƙaninsa?
A'a, to sai dai in yanzu ke zaki gaya masa.
Oh, ni me nawa a ciki? Kin gala baki haƙuri. Haba. Shi yasa kwanaki nake gaya miki ina ganin sai akwai wani wanda na ga yana kama da shi, amma na rasa a ina ne. Ashe Salisu ne.
A'a, to ba dole su kama ba. Ai jini ɗaya ne, ƙanin mahaifinsa ne, dole su kama da juna.
To. Anya kuwa ƙawata, iyakan alaƙar ki da shi kenan?
Ban gane ba. Kaki ɓata min rai Sumayya, me kike nufi da ni? Ni fa mata aure ce yanzu, me zan yi da shi kuma?
Haka ne. To, ni yanzu da Allah ɗan ba ni lemu mai ɗan sanyi sanyi in jiƙa maƙoshi na.
Kin fi kowa sanin hanyar inda lemun yake aiki, je ki ɗauka.
Ƙawata kenan.
Yawwa, salamu alaikum. Na gajiya. Ina kuka bar Swali ɗin kuma da yaron?
Suna mota bacci suke yi.
Wani irin abu ne haka? Ya za ku fito ku bar yara suna bacci a mota? Murja, koma can mota ke abun nan ɗinsu. Ai ba a barin sa ka jiki.
Ba ni makullin.
A barin danna miki daga nan jiki. Jiki na danna. Ya ka akwai kayayyakin ko?
A akwai su sosai Alhaji.
Sababbin nan latest.
Ai sai ka zaɓa nake gama, akwai su sababbi.
To Siddiƙa, gashi nan duk abin da kika gani mai kyau ki ɗauka ma wallet. Yawwa, ki abin nan.
Shi kuma Alhaji fa?
Wannan ni ki rabu abin ni ga abin da nace miki ki ɗauka masa masu kyau, ke ma ki duba. Ha? Ki abin ki zaɓa masa kala kala. Yawwa, barka dai. Ke ungo kayan ku nan. Ina aka la kika a kun ban mun wallet a ciki? Haba. Sai ki ɗauko shi ayi. To wallet. Haba. Irin wannan ai babu bai dace ba wallahi tallahi. Sai ki ɗauko su gaba ɗaya ai. Ba na san irin wannan. Wannan irin rashin tausayi ne wannan. Yanzu da wani abu ya same shi a ciki fa. Ni ba na san irin wannan halan wallahi. Ni yanzu da yake gashi ina da tausayin ƙanana, ba gashi na ji na ban bar shi a ciki ba. Saboda ke ga mai ɗaki kika kika ɗauko na kika bar shi ko shi duk abin da zai same shi ya same shi ko ba abin da ya shafe ki. To ni ina da tausayi, ina da kishi. Ni da hankali na je ba irin naki ba ne, ai gashi na ɗauko abuna. Haba. So to wanne zan ɗauka miki ne, kayan ko yaron?
Shiga da yaron.
In tafi da yaron? Ba zai miki nauyi ba?
Tafi da yaron. Je ka kawai.
Wannan na wurin ku ne ko? Bari riƙe miki to shi ɗin. To riƙe.
To Murja, a huta gajiya. Mu mun shiga daga ciki. Gaskiya, gaskiya Salisu, abin da kake baka kyautawa. Ya sa ai ka dinga son Walid akan ɗan da Murja ta haifa.
Haba Siddiƙa, ki wani irin zance kike ne kan wancan wannan? Mu je dan Allah da mun ki sauri ciki, ina son ganki.
Wa, yayin ka na ciki.
Ah, haba.
Wallahi.
Matsoraci kawai.
Kawo shi mu je sai in ƙarasa aikin. Mai gida? Na kenan.
Salisu, ina so yau ka sanar da ni ciwon Alhaji ba ɗanka ba ne ba?
Wace irin magana ce wannan haka kike yi, Murja?
Na gaji da ware da kake nuna min akan shi. Gaba ɗaya hankalinka baya kan shi. Komai naka yana kan Walid. Haka kai nashi iyayen suna yi mishi, kai me yasa ba za ka ƙaunaci naka ba?
Ba ki da hankali ne? Ba ki san maganar da kike faɗa ba ne? Idan na so ɗan ɗan uwana wani abu ne, laifi ne, aibu ne? Ko kishi kika fara da yi da shi kenan?
Kishi? Kishi ko gaskiya? Ka taɓa ganin yaya Mudansir ya zo ɓangaren nan, ko kuma ka taɓa ganin ya so mishi abu ya ka mishi ɓangaren nan? Kai kullum kana hanyar ɓangaren su? Idan yaron nan zai kwane na kuka a cikin ɗakin nan, babu ruwanka da kukan da yake yi. Ina so ka sanar da ni ciwo, ko kana zargin ciwon cikin shi ne na kawo maka shi cikin gidan nan?
Kin ga ke, dakata. Dakata, ba na son wannan haukan banza da shirme. Kar ki nemi ki sheganta min ɗa. Kar ki kuskura ki kai ma kusa da nan. Ba na son irin wannan haukan da waɗannan kalaman naki. Ba su da gurbi a gurina. Ya kamata ki san irin maganganun da za ki rinka faɗa. To.
To ai kai ka riga ka sheganta ɗinka. Na ma fuskanta ciwon yanzu ka daina ƙaunata. Ka fi ƙaunar Saddiƙa da ita da ɗanta. To don haka zan bar maka cikin gidanka. Sai ka je ka auro ta ka kata cikin ɗakin nan. Kamare ni?
Na mare ki ɗin. Idan kuma kika sake magana makamanciyar wannan, wallahi abin da zan miki sai ya baka. Saboda na fahimci haukanki da wannan masifar kishin naki, kina nema ki wuce gona da iri.
To shikenan. Wallahi tallahi sai na fita na ban maka cikin gidan nan. Saboda tun yanzu ka fara sa hannu kana mari na, nan gaba kenan duka na za ka yi ko? Laraba! Laraba!
Na'am Hajiya, gani nan. Hajiya, lafiya kuwa?
Na san duk abubuwan da ya faru kin ji mu. Don haka gidanmu zan koma. Na gaji da ba zan iya zama a nan gidan ba.
Hajiya, ya za a ki tafi gidanku? Me za ki je ki ce da iyayenki? Bai kamata ki yaji ba. Bai kamata ba, saboda baki da wata kwakwarar hujja da za ki je ki gaya musu wanda za su gamsu da ke. Wannan shiriri ta ce jikin jiko?
Na san duk abubuwan da yake faruwa a cikin gidan nan kina sani. Na rasa me yasa ya fifita su akan ni da ɗan shi.
Na san duk abin da yake faruwa.
Kin sani?
Na sani. Wannan irin riƙon da Alhaji Muttaka ya masa ne. Dole ne nuna ya fifita son ɗan jininsa akan ɗan ɗan uwansa. Kara ce wannan wacce muka sani tun ta iyaye da kakanni. Ki yi haƙuri, komai zai wuce.
Za ka fita ne?
Eh, zan fita.
Za ka fita kuma ko fa breakfast ba kai ba da wuri.
Kin manta na ce miki za mu je garin su Laraba ni da Salisu da Alhaji? Ko da ke Salisu ya ce min je da Alhaji kawai dan shi baya jin daɗi ban samu damar zuwa.
Allah sarki Laraba. Ni kaina na ji mutuwan nan nata wallahi. Ƴan uwana baka ga duk yanda suka damu ba.
Ƙwarai, ai can gidan nasu ma abin da suke cewa kenan. Saboda kuɗin take samu daga wajen aiki tana mugun taimakon su da shi.
Allah sarki. To in ka tafi yaushe za ka dawo?
To kin san da yake dai garin ba wai nisa gare shi ba, daɗewa zan yi ba.
To Allah ya dawo da kai lafiya, ni bari in je in ci gaba da bacci. Sai ka dawo.
Sleeping Beauty ko? Ai zan nemo miki aikin yin huta da wannan baccin naki.
To Allah ya tsare.
Yawa sai na dawo.
Ka dawo.
Kai, Salisu, me kaka gidan nan bayan ka riga ka san Mudansir na gidan nan?
Sai da fita daga mota tukuna na tabbatar ya tafi sannan na shigo.
To, ina jin ka biyu.
Haba. Haba Siddiqa. Mene miki ne? Kwana biyu kin share ni. Ba kya kula ni. In ne miki magana ma sai ki ƙi saurara ta. In na bugo miki waya sai ki rinƙa reject. In na turo ma in ce da wasu dabaru ma ba kya shiga lamari na. Mene miki ne?
Dan Allah, dan Annabi Salisu, ina son ka goge wata rayuwa da muka yi da ni da kai, ka goge kaman ba mu taɓa yin ta ba. Dan Allah ka ƙyale ni.
Babban abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan a cikin zuciya ba ke san yadda kika dasa rashi a cikin zuciyata ba. Ƙaunarki nake. Yadda kike mun ba kowa ne yake mun ba.
To kana son faɗa maka dalilin da ya sa haka?
Menene?
To. Ni dai na farko ina buƙatan haihuwa. Kuma ina son in haihu a cikin gidan nan. Babu yanda ban yi da yayanka cewa mu je asibiti ba, amma yaki. Na ga bani da wani tunani da ya rage min iyaka ne amfani da kai in samu abin da nake so. Kuma ne amfani da kai, kuma na haihu. Na haihu kuma da ɗa mai suna ɗan Mudansir a cikin gidan nan. Don haka me ya rage min? Don Allah, don Annabi ka ƙyale ni, don girman Kur'ani ka fita daga harkata.
Ba zan iya goge ki a rayuwata ba idan kika yi min haka ba ai min adalci ba. Na riga na yi zurfi, na yi nisa, ba zan iya jin kira ba. Kake min haka ma. Inda wani abu ne miki ni ki gaya min yanda nake matuƙar son ki ba wata ƴa a duniya nan da nake so. Haba, haba Siddiqa, haba.
To na ji kana so nan. Ni kuma kaga a wajena soyayya ka babu wata amfani da za ta min.
Ya ba ta da amfani. Haba, kar ki manta mana, kar ki zama cewa kin yi amfani da amanan kin manta da ɗan taure mana. Kin ga idan wani abu kike so ma gyara ki mun bayani, ni duk mai bin ka'idoji da dokoki ne da ake kafa. Amma yanzu na riga na kai wuya, ba zan iya canja wani al'amari ba. Ki dube ni ki gani ma. Gaba ɗaya na fita daga hayyaci na wallahi. Haba, eh, yanda nake matuƙar son ki ba abin da ba zan iya ba. A kanki na kawar da Laraba, a kanki na kashe Laraba saboda irin matsalolin da nake samu a tare da mu.
Na shiga uku. Kai ka kashe Laraba?
Ni na kashe Laraba. Saboda matsalolin da take ba mu da irin ɓacin rai da irin fargabar da take samu ki, ni ba zan iya jurarsa ba.
Tsakani ga Allah baka kyauta ba har idan kai ka kashe Laraba.
Ban kyauta miki ke da zaki farin ciki ki munna cewa mu ci gaba da soyayyar mu mu samu abin da muke so har salin alin. Haba.
To shikenan, na ji na ji na ji ya ishin, tashi ka tafi, zan yi bacci. Jika bacci zan yi.
Ina zan tafi?
Eh.
Kamar nan da awa nawa kenan ake?
Ka je kawai.
A'a. To ai. To. Da ba.
Dan Allah mu je in raka ka, ni na ce zan neme ka.
Wai na ce?
Mu je to mana. Na ce maka eh.
Ba wani abu yanzu.
Dan Allah mu je ni in raka ka.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne. Shi ne ya shigo a cikin ɗakina. Dan Allah ka yafe mu. Dan Allah dan Annabi ka yafe mu.
Ba komai. Idan har Salisu zai ci amanata, kowa ma zai iya cin amanata. Ki je gidanku. Na sake ki saki biyu.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Yanzu yaran nan abin da zai mana kenan? Eh? Salisu, na riƙe ka tun kana ƙanƙani, ban taɓa bambanta ka da ɗan ciki na ba. Ko na suna ko wai kira ko wani abu da ban taɓa bambanta shi ba. Amma abin da kai tun kana shekara 3 na riƙe ka a hannuna. Kai ka ce mana amana irin wannan. Yanzu yana ina?
Ni ma ban san inda yake ba. Ban san da ya shiga ba. Gashi ya turo min sako.
Me ce?
Mudassiru, ka yi haƙuri, ka kuma sanar da su Alhaji cewa su ma su yi haƙuri su yafe min. Zan tafi inda ba wanda ya sani.
To na haƙuri ba, kira shi ka ce ne ce ya zo. Kira shi. Kira shi ka ce ne ke kiransa.
Ni wallahi ba ma wani abu ne yake damuna ba. Ni yaron nan shi yake bani tausayi.
Na me?
Yaro ya zama shi ba shege ba, shi ba mai uba ba.
Abi amma mai kakanni ne. Kira shi. Da za a yi Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai bako zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibbiyu.
Wala ya
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe min fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido. Idan so so ana ganin sa, tana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka ba kamar adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ki tausasa mun kan da ki sani na zauce. Ki manta komai ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, Komai na ji.
Uba, kana zargi na kenan?
Babu.
Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son abu da sama. Nazir nake so, mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana, mama. Mama, ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Ga wannan ya cewa a ce da ni.